Ƙabilan Gifar kuma wallahi 'yan daba ne. Gaya muku gaskiya, jaruman gaske ne. Idan kuka kuskura kuka kashe musu ɗan uwa, kasuwancin ku ta ƙauyen su yake wucewa, za su rama ko ba za ku ji daɗi ba. Sai suka ƙyale shi. Ya ɗau lokacin da Abu Zarr Gifari ya fara zuwa, bai san kowa ba, kuma an gaya masa baka tambayar. Ya ji labarin musulunci amma sama-sama, jita-jita, an ce wani ya bayyana yana kira, wasu yadda, wasu ba su yadda ba. Sai turo dan uwansa ya zo ya bincika mar. Dan uwan ya bincika, ya kai mar labari, ya ce eh, na ji ana faɗa amma ban ga kowa ba kuma. Sai Abu Zar ya ce bari in zo da kaina. Da ya shigo Maka, musulmin to yan kaɗan ne, kuma a ɓoye ake musulunci. Ya rasa wanda zai tambaya, ya wuni yana yawo unguwa unguwa, loko loko. Sai dawo yamma ta, ya dawo gindin Ka'aba ya zauna. Sai Ali, Sayyidina Ali ya zo ya gan shi, ya ce wannan da gani baƙo ne, kuma ya sha wahala, kuma bai ga inda za shi ba. Sai kama hannun sai tafi da shi gida. A ka'ida kuma an kai bako irin wannan, ba za ka tambaye shi me ya kawo shi ba sai bayan kwana 3. Suka je gida, ya kawo abinci, ya kawo masa ruwan wanka, ya kawo masa shimfiɗa, ya kwanta. Da safe ya tafiyarsa, shi ma ya tafiyarsa. Me ya kawo ka bai faɗa ba, me ka zo yi shi ma bai tambaye shi ba. Suka yi ban kwana, ya fita da safe. Ya sake wuni, ya sake haɗuwa da shi, ya gan shi a wannan halin ne, ya sake kai shi gida, ya ba shi abinci, ya ba shi masauki, ya ba shi ruwan wanka, suka rabu. Haka haka so uku. Sai ce kai, wannan mutumin mutumin kirki ne, in na gaya masa damuwa ta, ko ba zai min abin da ya kamata ba, zai tona min asiri ba. Sai ce bawan Allah, in kai alkawari za ka riƙe min amana, zan gaya maka abin da ya kawo ni maka. Ya ce me? Ya ce labari na ji Allah ya aiko annabi, shine na zo in gan shi kawai. Sai ya ce ka zo gida, ka ji yadda muke da shi. Ya ce to amma yanzu ni da an gani da bako wahala zai sha, an riga an yi makin ɗinmu mu, so da ka bi ni daga baya nesa nesa, zan tafi amma kakka nuna wa mutane tare muke. Idan na ga alamar mutane za su gane, zan tsugunna kamar ina ɗaure takalmi na, kai kuma ka wuce ka basar ka nuna kamar ma baka sanni ba. Wato musulmi wayayyu ne tun asali. Abuzar ya biyo Sayyidina Ali da ɗan rata a tsakani, yana tafiya yana kula da shi, yana tafiya in ya ga za a gane su sai ya nan, shi sai ya nan, ko ya zurkusa shi sai ya wuce, ya basar ya wuce. Haka suka yi ta yi har suka je gidan Arqam bin Abil Abi Arqam. Ali ya kwankwasa radiyallahu anhu, aka buɗe suka shiga. Abu Zar ya arba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai fara zubar da hawaye. Yace kai nake so in gani, na sha wahala kwana na uku a garin nan. Yace musulunci na zo in karɓa, yi min bayani me musulunci. Annabi ya gaya masa Allah za a bauta shi kadai, kuma a imani za a koma gare shi. Yace to ya yadda. Ya da me yake shiga musulunci? Kalmar shahada. Ya kalmar shahada. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka koma garin ku, yanzu abin bai da ƙarfi, bai da ƙwari, ka ga mu yan kaɗan a ɓoye ma miki, ka bari sai ka ji mun yi ƙarfi sai ka dawo. Yace to ya gode, amma a bashi dama ya bayyana kalmar musulunci. Akwai wahala. Ce ai shi ya jawo kansa, ko ma me ya faru. Ya fita sai je gindin Ka'aba, can ana shan giya, can ana dawafi tsirara, can ana bautar Lata, Uzzama, duk gumaka sama da 300, kowa yana ta harkokinsa. Sai ya kalmar shahada, ya kabbara, aka yi kansa kuwa, mai duka na yi, mai mangari na yi, mai bigiwa na yi, wani ma bai samu inda zai daka ba. Abbas ya zo ya leƙa fuskar sai ya ce kai Quraysha ku tsaya, wannan ɗan ƙabilan Gifar ne. Ƙabilan Gifar kuma wallahi ‘yan daba ne. Gaya muku gaskiya, jaruman gaske ne. Idan kuka kuskura kuka kashe musu ɗan uwa, kasuwancin ku ta ƙauyen su yake wucewa, za su rama kuma ba za ku ji daɗi ba. Sai suka ƙyale shi. Ya ɗauko shi jina-jina ya kai shi gida, ya masa magani, yana warkewa ya koma. Aka sa ake tilasta har sau uku. Sannan da ya gama jinya ya ce to yanzu zan tafi garinmu da musulunci. Sai ya wuce garinsu, ya je dinga wa'azi. Da ya ci duka, ya sha wahala, ya goge a ɗan ƙanƙanin lokaci. Allah ya taimake shi, mutanen garin nan duk kusan suka musulunta, duk gaba ɗaya suka musulunta, suka dawo na Allah. Ya kwaso su bataliya guda, aka ga ƙura tana tashi an doso Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye wannan? Aka ce Abu Zarr Gifari ne da kabilarsa gaba ɗaya. Sai ce Gifar gafarallahu laha. Sai ce wannan kabila gabaki ɗaya Allah ya mata gafara. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bayan annabawa da manzanni Babu wani mutum a faɗin duniya da ya kai gaskiya Abu Zar, babu shi. Ƙasa ba ta ɗauki wani mutum ba, sama ba ta yi wani mutum rumfa ba mai gaskiya harshe. In ya gaya maka gaskiya, ko mutuwa zai iya, abin da zai faɗa kenan, iya gaskiyarsa kenan. Ya ce to babu, ba kwane-kwane, ba wani raɓe-raɓe, ba wani siyasa, ba dungu, kawai real zai gaya ma gaskiya kawai, ga ta turu ɗinta, tsurarta. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Zar, ina shawartar ka kaka karɓi shugabanci kowane iri, batawa za a yi ta yi da shi. To shi shugabanci sai da haka da haka da haka. Sannan kada ka kuskura a baka ajiyar dukiyar marayu. Tare da gaskiyar nan tasa. Kuma Abu Zar yana da wata mazahaba, har yanzu duk duniya ba wanda yake bin wannan mazahabar, shine baya kwana da kuɗi. Idan ka ba Abu Zar yau miliyan 1000, a yau zai kashe ta. In kai magana sai ya ce ai ta yau ce, gobe ma da nata. Idan ka aje na yau zuwa gobe kenan, baka yadda goben akwai nata ba. Za ka aje na yau zuwa aikin yau ka amai da shi gobe, dukiyar yau ka ta koma gobe. Wannan yasa suka yi ta samun matsala da Mu'awiya. Mu'awiya gwamna ne, ɗan birni, ɗan sarauta, sannan kuma ya zama gwamna a Sham. Sham kuma mahaɗa ce ta Yahudu da Nasara da Musulmi, ta wayewa tsakanin Rumawa, kowa yana zuwa Sham. To shi ne yake gwamna, da haka dole sai ka yi kwalliya, ka sa riga mai sirfani irin wanda sarakuna suke sa, ka yi ado, ka yi kwalliya. To shi kuma Abu Zar yana ga dan me za ka yi ado kai kwalliya? Sai ka gyara gidanka, ka masa fenti, ka yi design iri-iri, kuma yana ga dan me za a yi wannan? Wannan duk facaka da kuɗi ne. To shi mazhabarsa kenan. Wanda yake sai ya bi mazhaba Abu Zar, fa marhaban wa ahlan wa sahlan. In ka samu kuɗi yau, ka ware iya na cefane da wanda za a ci a sha, ragowan sai ka kashe su kafin gari ya waye. Gobe kuma sai ka jira ka ga me Allah zai kawo gobe. Abin da ya kawo gobe na gobe ne, sai shi ma a yi ƙoƙari abin da aka ci aka sha a ɓatar da ragowan. Na'am? In ba sa ai dama yawmun laka wa yawmun alaika.